Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauya hafsoshin tsaro na ƙasar nan tare da naɗa sabbi domin ƙarfafa tsarin tsaro a Najeriya. Wannan sauyi ya shafi rundunar sojojin ƙasa, na ruwa, na sama da hukumar tsaro na farin kaya DSS. Haka kuma sabon Sufeto Janar na 'yan sanda ya samu tabbaci daga fadar shugaban ƙasa. Amma tambayar ita ce, me yasa shugaba Tinubu ya sauya manyan hafsoshin tsaro cikin gaggawa haka? Domin samun ƙarin haske kan wannan batu, yi wani masanin harkokin tsaro a Najeriya, Dr. Yahuza Getso, inda ya ce.
Sauke Janar Christopher Musa da sauran hafsoshin bai bani mamaki ba, ko ɗaya wanda gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi. Saboda akwai waɗansu dalilai waɗanda ba zan tattauna su ta kafar yaɗa labarai ba, amma na tabbatar da cewar dukkanin wanda ya san me ake nufi da al'amarin tsaro a Najeriya ya san ya yi tsammanin haka zai iya faruwa, musamman kuma duba da irin waɗansu abubuwa na alƙalima da suke tasowa a dangane da halin da yanayin ƙasar take ciki.
Ko wannan sauyi na hafsoshin tsaro yana da alaƙa da matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu?
To amsa wannan tambaya taka gaba gaɗi yana da matuƙar wahala, kuma abu ne da na ɓoye wa cikina. Kamar yadda na ce, akwai abubuwan da bana son tattauna su ta kafar sadarwa, amma idan bigire ya zo aka zo gaɓar da ya kamata mu yi magana, in Allah da za a ji su a wani lokaci, amma ba yanzu ba tukunna.
A cewar Dr. Getso, sauyin shugabannin kaɗai ba zai wadatar ba, sai an haɗa da sabbin dabaru, kayan aiki na zamani da kuma inganta jin daɗin jami'an tsaro a fagen aiki. Wasu masana kuwa na ganin wannan mataki na Tinubu zai iya zama sabon salo na farfaɗo da tsarin tsaro idan aka bi matakan da suka dace. Gaddafi Isiyaku Muhammad daga Kano a Najeriya.